Gaya muku jama'a, a anguwan nan akwai wata mata daga shekaru 30 da suka wuce baya zuwa yanzu. Matan nan bin gidajenmu na Hausawa take, tana karɓo ko ɗan ƙanzo ko ɗan dago-dago, tana ciyar da 'ya'yanta. A nan take, nan ɗin nan da nake magana ina hangen gidan da take. Ba musulma ba ce. Abin da ta matsa shine 'ya'yanta su yi karatu kawai, burinta kenan kawai a rayuwarta. Kun san me ya faru jama'a? Tana da 'ya'ya wajen guda biyar ko guda shida. Yanzu dukkansu kowa yana riƙe da professional degree, daga medical doctor sai pharmacist sai engineer. Abinci ma ba ta iya yi, talla take yi, tana kai bashin sabulai da omo da suturu nan cikin Daura da Muciya da 'yan awaki. In aka ba ta kuɗin ta fitar da ribar daga kasuwar Sabon Gari za ta karɓo, sai ta riƙe amana, sai ta je ta karɓo wurin Hausawa, ta zo ta siyarwa da Hausawa, sai ta cire ribar, sai ta tara kuɗin. ‘Ya'yanta kullum za ka gansu buji-buji, wallahi ko silifa ba sa sawa. Gwanjo take zuwa nan rumfar, take zuwa take sai musu gwanjo nan rumfar, sai ce ta ba su haƙuri. Yanzu duka 'ya'yan daga likita sai pharmacist mai haɗa magani sai injiniya duka. Za ta sake talla? Ba za ta sake talla ba. Akwai wani malaminmu da ya karantar da mu a nan.